Guda biyu ita ce ta sa ainihin za mu yi karatu a wannan guri mai albarka. Hikima ta farko, wannan guri shine gurin da Allah ya sa shi wani Sheikh Malam Manzo a nan ne duk karatuttukan da ya koyar na ilimi a wannan guri ne ya koyar da su gaba ɗaya. Saboda haka nan ne makarantar Shehu Malam Manzo. Ba mu taɓa ganin Shehu Malam Manzo ya yi koyar da ilimi a cikin masallaci ba. To tun da aka gyara nan ya zama mallakinsa, to ya kamata mu dawo da aikinsa wanda yake a gurinsa. To hikima ta farko kenan ta dawo da karatu zuwa wannan guri mai albarka. Hikima ta biyu kuma shine kasancewar shi masallaci bai kai girman wannan gurin ba. Duk inda za a yi jama'a za ka ga cikar bata, in aka cika sai ka ga nan da nan mutane suna rasa gurin zama a cikin masallaci. To muka ga ya kamata wannan guri yana da yalwa, ya kamata mu yi wannan karatu a wannan guri mai albarka domin yalwata da samun iska da samun sabuntawa. Sa'an nan kuma shi wannan guri da muke ganin sa shine headquarter ta gyaran Alƙur'ani, wadda kwamati ne mai ƙarfi wanda ta hanyar Shehu Malam Tijjani aka kawo littattafai da alƙur'anai na Abdul Yasari, wanda shugaban wannan kwamati Shehu Malam Lamunu ne, Allah ya ji kansa. Yan kwamitin kuma su ne su Shehu Malam Muhtar, su Shehu Malam Mustapha, su Shehu Malam Yusuf Daura, su Shehu Malam Lawan Alhafizi, su Shehu Sharif Dan Juma, su Sharif Abdulmajidi, su Shehu Malam Mustapha Almanzawi da sauransu dai. Waɗannan su ne 'yan kwamitin da suka yi gyare-gyaren Ƙur'ani a wannan guri mai albarka. Saboda haka wannan guri dai yana da wata khususiyya tasa. Sannan kuma karatun fikihu wanda muna yara mun ga sanda sauran malamai suke zuwa wajen malam suna ɗauka, shi ma a nan ne. Muna karatu a can da yamma tare da malam Ando a cikin sauran shanu, mun gan su Sharu'ar Majidi, Malam Mustapha, malam nan da kansa shi ma zai bar koyarwa, Malam Masu ba, Malam Masu ba, Malam Shehu Malam Hafizi, Shehu Malam Sharif Dan Juma'a da Malam Liman da Malam Lamur, dukkansu malam ya ware musu lokaci bayan la'asar suke yin karatu awa ɗaya na karatun Izziya da Risala a sauran shanu a wannan guri. Saboda haka wannan guri makaranta ce mai girma. Sa'an nan kuma karatun ainihin Shaɗibiyya wanda malam ya koyar da ita, ita ma a nan gurin ne aka yi ta, wanda mun san wanda suka zo a wayanmu wanda aka yi a nan, ban ce wanda aka yi a wani guri ba, saboda duk su ma su san baya. Amma nan dai mun san duk masu karatun ainihin Shaɗibiyya ɗin ana suka yi wajen malam a rumfar Soran Shanu, tun daga Gwani Ɗan Zarga da Shehu Malam Lawan, Malam Lawan Hafizi, da Shehu Malam Idi Kanjin, da Malam Idi Mai Kanjin, da Sharu Bala Zaitawa, da Sharu Bala, da Malam Baba mai rubutun na Malam Kyauta mai rubutun Ƙur'anin nan, da malam wanda Mai hana ido na bacci mun shida ina mai rerawa da zikirin lali saboda ambaton wanda karɓa ya zama mai daɗi ba da a farkon al'amarinsa kuma kazaman da cikarsa.
أساجل فيه الورق ليلي وجيرتي نيام وجبني كالمذانب مغرما.
Mazanibi shi wace kusa bi wurka ina abu ne niyar kurciya a cikin daren dangane da waƙa wa lailati lailati tsawon dare na gaba ɗaya ko laili tsawon dare na wajirati niyamun alhalin makotana su kuma sun kwanta suna ta shirgan bacci.
نعم.
Wajabni kaga ainihin wato giran ido na wato kalma zanibi magraman kai ka ce wato ainihin indararo ne yake zubar da ruwa yake kwararowa magraman saboda bege.
أنظم در اللفظ بذكر وصفه وآثم بوصف البدر درا منظما.
Kadran mu'azzama wannan zuma durrar lafazi halin kasancewa ta mai tsara lu'ulu'an nan na lafazi fi zikiri wasfi a cikin ambatan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azim mamakin girma bi wasfi badri na sifanta wata durran lu'ulu'i ne munazzama wanda aka tsaro shi daga Allah.
محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما.
Kadman muqaddam. Muhammad kaga mai wannan gwamnan suna ne albarka sallallahu alaihi wasallam miftahul futuhati shine mabudin nan na dukkan buɗe buɗe gaba ɗaya sayyidi shugabana wa khatimu sirrin rusuli shine kuma cikamakin zirin nan na manzanni gaba ɗaya khatman shine cikamakin su muqaddama kuma shi aka fara halitta kafin su.
به نال كل الأنبياء منالهم به ليلة الأبرات وكر وعزما.
Bihi da albarkacin manzon Allah ne kullum anbiya dukkan annabawa suka nale ya sami manalan suka samu dukkan baye bayan su. Bihi da manzon Allah ne zinatul hadaratu dukkan wata halara wanda ka halarce ta take zama mai ado wakil ka girmama manzon Allah a zuciyarka ka ji nauyinsa wa azima kuma ka girmama shi a zahirin ka.
رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤذما.
Huwa rasulun shi ba manzo ne a ta da ya zo min al-maula daga Ubangiji madaukakin sarki. Lokacin da ya zo Adamu dinatun Adamu lam yakun wato Annabi Adamu babu shi ma ba a yi shi ba, babu labarin yin sa ba. Ko ya buƙa rasulan kuma tun lokacin da Allah ya yi shi a matsayin Muhammadu zai wanzu manzo ne shi da iman har abada wa mu'azzama abin girmamawa.
فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما.
Wa muqassima wa nashatuhu kaga faruwar samuwar manzon Allah kanziyatul haqqi taskantuwan nan ta samuwar Ubangiji da ba ta farko ɗin nan wa da shi kadai lidaka saboda haka tana ya zo mana qasiman shine mai rabawa wa muqassiman kuma shi aka rarraba aka yi halitta da shi.
فآي جميع الرسل آي محمد فمنه إليه كل شأن مؤمما.
Mu'ammama wa ayu jami'ur rusuli dukkan wata alama da mu'jiza ta dukkan manzanni ayu Muhammadin dukkan su zuwan su mu'jizoji ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu sha'ani dukkan wani sha'ani fa minhu daga manzon Allah ne ilaihi kuma zuwa gare shi zai koma mu'ammaman gaba ɗaya.
نعم.
Dukkan halitta gaba ɗaya da nuri da haskensa.
صلى الله عليه وسلم.
Wa ahya alsinahum, sannan kuma ya yi harsunansu wato ainihin wato da zikirin Allah. Fadaka wannan sai ya koma kan kuluba kenan, sai ya tsarkake zuciyoyinsu.
نعم.
Wa Allah sai ya sanar da su a harshen su ilimi.
ووالله لا تلقي لأحمد ثانيا فأحمد فرد جوهر لن يقسم.
Wallahi sai ya ce Allah na rantse maka la tulbi saniyan, ba za ka samu nabi ba ne Ahmad daga Ahmadu. Ba Ahmadu kaga Ahmadu fardun makataci ne, jawharin kan yake nan ba sama ba za a iya raba shi ba.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما.
Kirami da wa'inama salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma al'ali tare da alayensa wa sahabin kirami da sahabban nan nasa masu girma zawin nama'i ma abota ɗaukaka.
فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فلا حبيب الله ما الغير ما وما.
Ya mutanen duniya, da za ku haɗu ku tambaye ni, ai bayan ta sami ni da za ku tambaye ni an habibi, wane ne cikakken masoyina da babu irinsa, wa sayyidi, wane ne shugabana, faɗa sai in ce muku shine wanda aka saukar da surar ɗaye da sunansa sallallahu alaihi wasallam. Habibullahi shine masoyin Allah, malgairu babu wani ma ko menene wa ma ko menene ƙwarai.
فوقتي وساعتي سربت لذكره صلاة ومدحا منه قد سرت جيلما.
Kwanaki ta ga lokaci na ainihin wanda yake nawa wanda Allah ya bani yanci a cikinsa ba na farilla ba, wa sa'ati da sa'o'i na wanda suke ba na lokacin sallar farilla ba, sarabtu din na juyar da sabon nan lokutan guda biyu da zikiri saboda ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka same ni salatan ina yin salati kuma da an koya ko gare shi.
نعم. نعم.
Qad sirtu sai na zama jainama babban katafaren wata minhu saboda daga gare sallallahu alaihi wasallam.
ومن رام تركي باشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما.
Kamar rama da ki wanda duk ya biyu riske ni wai bishiya a cikin begena ga manzon Allah, bishiya na biyina a cikin begena ga wannan annabi namu. Kai wa kadra ma amran mustahala, ya nemi abin da ina ganin ba zai yi ba, a wajen Allah zai yi, amma ni a ganin ba zai yi ba, muharram haramun ne ya yiwu.
فمن رام مسك البدر يوما بأسبوع ومن رام عود الأمس يوما وأيوما. فمن رام درك الوزب أيضا قد أكثروا ولكنهم قد غادروا متردما.
Ina misali mota ina misali kamar rama maskar badari, kamar mutumin da ainihin ya nemi kama wata yawan wani yini bi a goyin da ya yatsunsa, ya daga hannunsa haka ya ce zai kama wata, shin zai yi a hankali? Ba zai yi ba, amma a cikin kudurar Allah zai iya yi ba.
نعم.
Kamar rama audal amsi, haka nan wanda ya nemi ya dawo da jiya ta dawo yau, jiya da ta wuce a yi kutu-kutu a dawo da ita yau, zai yiwu? Ba zai yi ba. Wa aiwa ma ballantana shekaran jiya.
نعم.
Kamar rama wasu darkar wasu, kamar waɗanda suka nemi riskar surantawa ce ga manzon Allah don su samu ainihin sirrin samuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Aidan kuma kadar samu hakika sun yi, an samu wani ya kowa ya yi gwargwadon abin da ya yi, walakin nan sai dai cewa su kada gadaru sun bar mutaraddama wawan jeji, ba su wuce shi ba sai na zo na rufe shi.
نعم. فآثرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما.
Walau kana Maryam. Fa azartu hubbar Mustafa, shi ya ce na zaɓi soyayyar Mustafa abin zaɓi duna gairi yin kuma bayan waninsa. Wannan wani nasa walau Umma Kulsumin, ko da Umma Kulsumu ce ƴata ko kuma mata ta da nake ji da ita kamar yadda ta zo a cikin wata ruwaya.
نعم.
Walau kana Maryama, ko da Maryam ce Dutse ba ko wani mugu.
تولى رسول الله أمري ولم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا.
Tawalla Rasulullahi amri, sai ga manzo Allah ya jibanci dukkan al'amura na, falam ya zali sa'idni, bai gushe ba yana taimako na da ni tsawon zamani na. Fasirtu, sai na zama mumajjadan, abin girmamawa a wurin halitta.
وإن أتنا المصطفى عن كيمياء فقد سار عدوا ما من هد أولا.
Ilimin kimiyya da ake faɗa wanda ake sinadari da shi a yi ƙarfuna, a yi zinare, a yi azurfa, a yi abubuwa masu tsada, to wannan ba shi ne ainihin kimiyya ba.
نعم.
Inna atina al-Mustafa, ka ga kulawar Mustafa da kai, a ce ka zama ɗan saidaniyyar manzon Allah, ka zama ɗan wato kimisti ɗin manzon Allah, yana juya ka, yana kula da kai, komai naka yana tare da kai, ainihin kimiyya ne. Wannan shi ne ainihin sinadari na rayuwar duniya da lahira. In ba ka misali mana, faƙar sara azban ma'u milhin, ruwan gishiri sara azban ya zama ruwan daɗi ta awwala, wanda ya saba da zarfi da, amma da ya gamu da kimiyyar manzon Allah sai ya zama ruwan zarfi.
نعم. نعم.
To ya haka haka?
ولا بعير كان سابا وعينا نخيل بعام بيرو صار مزبدا.
Sara wala ba'irun, haka nan wani raƙumi mai taurin kai ya fi mai taushin hali, wato ainihin saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aina nakhilun, haka nan dabinuwa ta yi nuna, an kafa ta, ta girma, ta nuna, ta yi yaya a shekara guda saboda kimiyyar manzon Allah.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Biruhu, ruwan rijiya kafaffiya, sara musbidan, ta zama mai ruwan kumfa saboda kimiyyar manzon Allah.
ومتك سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى لو منعت المجلدا.
Ko wata ka Salmanu, haka nan Salmanu Farisi shi ma an yanta shi bishar tabibina saboda begen manzon Allah, ya gamu da sinadarin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wala ta tanaha law manatul mujallada, da zan cika littattafai tsibi tsibi, la ta tanaha, mu'jizojin manzon Allah ba za su kare ba.
لأن الذي للأنبياء من خوارق فينا لها الأرسال خيرا مهشدا.
لأن الذي للأنبياء هو wanda yake gurin annabawa min khawariqin na keta al'ada na da al'arsalu, manzanni duk sun samu wannan ne ba bihi da manzan Allah, khairan alkhairi ne muhashshada, wanda aka tara masa su saboda manzan Allah.
كذاك كرامات لأهل ولاية فمنه نيل ما أنيل ليهمدا.
Kazaka karamatun, haka karamomi da waliyai suka samu, li'ani wilayatin, na waliyai da suka samu, fa minhu, daga manzan Allah ne unilu ma unilu, aka ba su abin da aka ba su, liyumada, dan a yabe su.
أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق ويلا ما يروم وترشدا.
Amin. Fa ya bar ya Ubangiji barru, ya kafi ya Ubangiji kafi, wato litar kurkubaida ka azurta wannan babban bawa Shaikh Ibrahim da masoyansa, ka azurta su ma ya ruma abin da yake so, wa turshida, kuma ka shirye da su shiriya ta dindindin, bijahi nabiyina.
آمين.